أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 5 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 535 daidai cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya gina kadai don cimma manufofin da awarsa. Allah ida nufi ya sa mu gama lafiya. Muna za mu tashi babu fadl qira'ati qul huwallahu ahad. A yadda muka gama karatu babu fadl suratul Kahfi wa ayatul kursi, za mu shiga sabon babi da ke bayanin falala na suratul Ikhlas, wato ita ce qul huwallahu ahad. Ma Muslim ce wa haddathani Zuhair bin Harb wa Muhammad bin Bashar قال زهير حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن؟ قالوا: وكيف يقرأ ثلث القرآن؟ قال: قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. مالتي وحدثني زهير بن حرب، مال زهير بن حرب يا بام حديثي، ومحمد بن بشار ده محمد بن بشار. قال زهير، مال مش نفرقو زهير يتي حدثنا ابن سعيد، يا ابن سعيد يا بام حديثي، عن شعبة دغ شعبة، عن قتادة ده قتادة، عن سالم ابن أبي جعد دغ سالم ابن أبي جعد، عن معدان بن أبي طلحة دغ معدان أبي طلحة، عن أبي الدرداء دغ أبو الدرداء، عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، يا سامو دغ منزان الله صلى الله عليه وسلم قال يتي: أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن؟ Yanzu ɗanku zai gajiya, zai iya gajiya, ɗayanku zai gajiya kenan a kan ya karanta ɗaya bisa ukun ƙur'ani a cikin dare ɗaya? Ma'ana ba zai yi cikin ku ba a ce mutum ya karanta ɗaya bisa ukun ƙur'ani a cikin dare ba, ma'ana izo 20 kenan. Qalu, sai suka ce: wa kaifa yaqra'u thuluthal qur'an? Yaya ne za a yi mutum ya iya karanta ɗaya bisa ukun ƙur'ani? Ƙala, sai annabi ce: qul huwallahu ahad. Wannan sura ta qul huwallahu ahad, idan mutum ya karanta ta, sai ce ta'adilu thuluthal qur'an, tana daidai da ɗaya bisa uku na alƙur'ani. Ina fatan fahimta. Ma'ana suratul Ikhlas tana daidai da ɗaya mene bisa uku na alƙur'ani. To Allah samu dace.
Zahirin hadisin, malamai suka ce zahiru, wato masharin hadisin suke zahiru hadisin babi yadullu ala annahu yasullahu liman qara qul huwallahu ahad min ath-thawabi mithlu thawabi man qara'a thuluth al-qur'ani. Zahirin hadisin yana cewa kenan wanda ya kanta qul huwallahu zai samu lada irin ladan mutumin da ya karanta izifi 20, wato shine ɗaya bisa ukun ƙur'ani. Zahirin hadisin. Sai ce wa asrah minhu hadith Abi Ayyuba inda Ahmad wa Tirmizi bilab. Hadisin da ya fi fitowa fili ma ya bayyana cewa karatun qul huwallahu ahad za a baka da a ba mutum ladan ya kanta izo 20, shine akwai hadisin da Abu Ayyuba ya rawaito wanda Imam Ahmad da Tirmidhi sun fitar da labarin cewa man qara'a qul huwallahu ahad, cewa annabi ya ce duk wanda ya kanta qul huwallahu ahad faqad qara'a thuluthal qur'an, to ya karanta ɗaya bisa ukun qur'ani. Wa hadith Ubay bin Ka'ab inda Abi Ubaidin, haka nan akwai wani hadisi a wajen Abu Ubaid daga Ubay dan Ka'ab cewa man qara qul huwallahu ahad fa ka'annama qara'a thuluthal qur'ani, cewa duk wanda ya kanta qul huwallahu ahad to tamkar ya kanta rabin ɗaya bisa ukun qur'ani ne. Wa kullu minhuma sarihun fi anna qira'ata qul huwallahu ahad, dukkan waɗannan hadisai da muka kawo sun fito ƙara sun bayyana cewa duk wanda ya kanta qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthul qur'ani, yana daidai da wato ɗaya bisa ukun qur'ani. Sai mana ce wa kaza yadullu alaihi hadisi Abi Hurairah al'ati, hadisin Abu Hurairah da mu zo mu karanta nan gaba shi ma yana nuni akan haka, inda annabi ya ce ushudu fasaqra alaikum thuluthal qur'an, ku taru zan karanta muku ɗaya bisan qur'ani. Wa fi a cikin hadisi ya ce fa kharaja alaihim, annabi fito wajen sabai a faqara qul huwallahu ahad thumma qala ala innaha ta'dilu thuluthal qur'ani. Ƙarshe dai annabi ce wannan sura tana daidai da ɗaya bisa ukun qur'ani. To ina fata an fahimta. To wasu malaman sun kai sun komo game da wannan me yake nufi kenan. Yanzu na ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan kuma ya fara tun daga alif lam mim zalikal kitabu har kai innamas sabilu. Ina fatan fahimta. Kan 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 za a ba su lada kenan. Eh, wannan shine kawo iskalin mutane. Ina fatan fahimci wannan abun. To don haka malamai sai zama suna da fuskoki daban-daban wajen taujihin wannan ma'anar ta wannan cewa na wani faɗin wannan falala ta suratul ikhlas cewa tana daidai da ɗaya bisa ukun ƙur'ani. Wasu suka ce abin da ke cikin ƙur'ani ɗin, ina fatan fahimta, wato akwai labari. Ƙur'ani ya ɗauke da ahkam, yana ɗauke da akhbar, sannan kuma yana ɗauke da at-tauhid. Kun fahimta? Suka ce to in mutum ta kanta qul huwallahu ya kanta ɗaya ma'anar sulusul qur'ani, ya kanta ɗaya ɓangaren qur'ani ɗin ne, shine ɓangaren mene? Ɓangaren tauhidi. Da haka kenan a wajensu ba maganar lada ake yi ba. Ina fatan kun fahimci wani abu. To wasu kuma ba su tafi akan wannan fahimtar ba, sun tafi akan cewa wato mutum zai samu imani da itikadi ne da kaza da kaza na irin in mutum ya kanta ɗaya bisan ƙur'ani zai samu wannan. Da dai sauran tattauna da malamai suka yi ta yi game da ita mas'alar ga ta nan cewa abin nan sai zama gaskiya ba wani bayani shafin akan wannan matsala da aka yi abin nan, sai dai Allahumma abin da al'imamu Zarqani ya faɗa cewa kaga wannan matsala da annabi ya faɗe ce tana da daidai da sulus qur'ani, a batta ai da take kawai. In ka ji abin da ka fahimta kawai ka nutsu aka zauna akan shi kenan. Kun gane ko? Yanzu dai ka ji falalarta tunda annabi ya fayyace keke da keke cewa ana nufin lada ba, Bai faice cewa ana nufin darasin da Qur'ani ke ɗauke da shi Qur'ani ta ɗauke 1/3 a ciki ba. Bai faice wani abubuwa ba. Shi da ya ce ta'adilu thuluthal Qur'an, tana daidai 1/3n Alqur'ani a wajen lada ne, a wajen abin da wani sai malai ce zarkan ce a bar shi kawai a dunkule da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata, kuma da dukkan sauran kalmomi irin waɗannan ma da a ba su akan haka. Imamu Suyuti kuma cewa ke a'a, wannan fassara da wannan falalar tana ga cin almutashabihat. Ina fatan fahimta, wanda haƙiƙanin ma'anar abin ba a san shi ba. Dama Allah ya faɗa cewa a cikin Ƙur'ani akwai mutashabiha kenan, cikin hadisi ma akwai irin haka kenan. Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi ukhar mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Amma warasikuna fil ilmi fa yaquluna amanna bi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ina fatan fahimci wannan abu. So almutashabihat su ne waɗanda ma'anarsu is not clear, amma dukkansu zaka ga akwai, ko da an samu tashabi zaka samu akwai inda suke iya komawa, ma'anarsu take koma. Misali yanzu wannan falala da annabi faɗa su qul huwallahu ahad, idan har ba mu gane mene ba haƙiƙanin fassararta, to ya za mu yi da wannan? Shine sai mu koma da abin da aka horar da mu na imani da dukkan abin da annabi ya faɗa, sai mu mai da ilimin abin a wajen Allah da manzansa, shikenan. Jama'a, kun gane karatun kuwa? Kamar ku gane ba. Yawwa, yanzu haƙiƙanin fassarar wannan falala kun fahimta? To sai dai mai da wajen Allah Maɗaukakin sarki. Saboda kai a matsalar falala mun karanta da ku a cikin farko farkon Kitabul Jihad a cikin Sahihul Bukhari cewa su fada'il irin wayannan abun ko al'amuran su tawfiqiyya ne, ba kai ne za ka yi quantifying ka measuring ka auna ba. Ya kamata fahimci wannan lamari din. Kun gane? Yanzu annabi ya ce kun san dai ladan da jihadi yake da shi, amma wata annabi ya ce ba na ga maku abin da yake a sabaqal mufarriduna ko ba sabaqal su suka ce azzakirun la kathira wa zakirati. A wani hadisi kuma annabi ke cewa wanda azzakir masu yawan ambatan Allah da kaza da kaza suna da falalin masu jihadi da kaza da kaza da kaza kaza. To ka gan ka auna wannan sai ka kasa fahimtar yadda lamarin yake. To wannan sallamawa ake ga shi, mu koma asali, shine duk abin da ya zo annabi wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yanzu isnadi za mu kalla tiryan tiryan, wannan isnadi ya cika shaɗan inganci, ya shiga, ya tabbata annabi ya faɗa, ya tabbata annabi ya faɗa, to sai mu gazgata cewa annabi ya faɗi wannan. To sai wani ce maka sai ka mai bayan, sai ka ce to kai ma ilimin bai zo gare ka ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Da haka qul huwallahu tana da wannan falala ta'adilu sulusal qur'ani, kuma annabi ya kwadaitar da kenan karanta ta a dare, dan ya ce aya ajizu ahadakum an yaqra sulusal qur'ani fi lailatin. To kenan an so a dare aƙalla ko da sau ɗaya karanta ita qul huwallahu, in ma ladan ɗaya bisa karatun bisa ƙur'ani, uku bisa ƙur'ani, shikenan. In ma kuma wani abu ne annabi ke nufi, ka dai dace da wannan kwaɗaitarwar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Allah samu dace. To sai hadisi na gaba ko malik qala haddathana Ishaq bin Ibrahima قال أخبرنا محمد بن بكر قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة وحول السند قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا أبان العطار جميعا عن قتادة بهذا الإسناد. وفي حديثهما من قول النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله جزأ القرآن ثلاثة أجزاء فجعل قل هو الله جزءا من أجزاء القرآن. مالك وحدثنا إسحاق بن إبراهيم، مالك كدن إبراهيم يا حديثي قال أخبرنا محمد ابن بكر، يتي محمد بن بكر يا بام حديثي قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة، مالا سعيد بن أبي عروبة يا بام حديثي وحول السند.
Muslim ya koma wata ya ce ya samu hadisin. Qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Abubakar bin Abi Shayba ya ba mu hadisin. Qala haddathana Affan, ya ce Affan ya ba mu hadisi. Qala haddathana Aban al-Attar, malam Aban al-Attar ya ba mu hadisi. An qata jami'an, su dukan su, an Qatada, sun samu da Qatada, bi hadal isnadi, da yawancin isnadi da ya gabata. Wa fi hadisihima, a cikin hadisin wayannan malamai guda biyu, wato da Abu Sa'id bin Abi Aruba da Aban al-Attar, sai suka ce qalan min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah ke cewa qala inna Allah jazza al-qur'ana thalathata ajza. Allah madaukakin sarki ya raba Qur'ani zuwa gida uku. Faja'ala qul huwallahu ahad juz'an min ajza'il qur'an. Allah sai qul huwallahu ta zama yanki daga cikin yanki ɗaya cikin yankuna guda uku na alqur'ani. Allah sa mu dace. Malam cewa haddathani Muhammad bin Hatim wa Yaqub bin Ibrahim jami'an an Yahya qala bin Hatim qala haddathana ibn Sa'id qala haddathana Yazid bin Kaysana qala haddathana Abu Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama أوشدوا فإني سأقرأ عليكم ثلث القرآن. فهشد من هشد. ثم خرج نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقرأ قل هو الله أحد. ثم دخل فقال بعضنا لبعض إني أرى هذا خبرا جاءه من السماء فذاك الذي أدخله. ثم خرج نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال إني قلت لكم سأقرأ عليكم ثلث القرآن ألا إنها تعدل ثلث القرآن. ما ليتي حدثنا محمد ابن حاتم، محمد ابن حاتم يا بام حديثي، ويعقوب بن إبراهيم، ده يعقوب بن إبراهيم، جميعا سوبين عن يحيى، daga malam Yahya ibn Sa'id dai. Qala ibn Hatim, ibn Hatim malam Muslim farko ce haddathana ibn Sa'id, malam dan Sa'id ya ba mu hadisi. Qala haddathana Yazid ibn Kaysana, ya ce Yazid ibn Kaysan ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce haddathana Abu Hazim, Abu Hazim ya ba mu hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ushiru fa inni sa'aqra'u alaikum thuluthal qur'an. Ku sahabbai ku taru, shine ohushidu, ku taru zan karanta muku ɗaya bisa ukun qur'ani. Kaga za su ammaci zai zo ta karatu ne har sai ya kanta mene ɗaya bisa ukun qur'ani kenan. Fa hashada man hashada, waɗanda suka taru suka taru. Thumma kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya fito a faqara qul huwallahu ahad, sai kanta masa qul huwallahu ahad. Thumma dakhala, sannan manzon Allah shiga gida. Fa qala ba'duna li ba'd, sai muka fara fira, sashin mu suna ce da sashi, inni ura hadha khabaran ja'ahu minas sama'i, ina ganin wannan muna tsammanin cewa wato labari ne, zance ne wanda ya zo masa daga sama, ma'ana suna nufin wahayi ne kenan. Ina fatan fahimta. Suna tattauna sababin shigan manzon Allah gida, tunda ya ce ku taru kanta muku ɗaya bisa Ƙur'ani, sai ya zo sai kanta masu mene qul huwallahu, kuma sai kama ya shiga gida. Me za su tsamma kenan? Sai ka ce to muna tsammanin abin da ya yanke ba a karanta ɗaya bisa ukun ba shine wani wahayi ne sauko kenan. Ina fatan kun fahimci abin. To shikenan, thumma ja'ahu min as-sama fa dhaka alladhi adkhalahu, wannan shi shigar da manzo Allah gida har bai karasa karatun shi ba. Thumma kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, fa qala, sai ce inni qultu lakum sa'aqra alaikum thuluth qur'ani, ai na ce ku taru zan kanta muku ɗaya bisa kun qur'ani, ala innaha ta'addu thuluth qur'ani, wannan da na karanta ita ke daidai da ɗaya bisa kun qur'ani. To kaga dai wannan hadisi kamar da malai gabatar na Abu Huraira yana ishara kamar ladan karatun ne za a ba, amma duka wa ma zalika ala Allah bi aziz wala dhu fadl azim. Allah mai fala da yawa yana da iko ka kanta qul huwallahu kadai a baka ladan ka karanta sulusun qur'ani din.
Sai dai wannan ba zai blocking ɗinka daga mene ba, karanta Ƙur'ani, domin saƙonnin da za ka samu kana karanta Alƙur'ani suna da yawa, jama'a. Domin Ƙur'ani akwai abubuwa funun da abubuwa daban-daban saƙon da yake ɗauke da shi. Wanda ya saba da Ƙur'ani ya san da wannan maganas. Ko da baka iya fassara Ƙur'ani ba, ko baka san fassara, in dai kana karanta Ƙur'ani, to wannan tasiri yana nan a jikinka, za ka rinka jin shi. Ballantana ce kana fahimtar fassarar shi. So a san da kake karatun, akwai inda za a zo wuta za a ambata ta razana ka, ka ji mutum ya tsorata, ya samu daidaito a rayuwarsa. Wani lokacin ni'ima aljanna za a ambata taimaka tasiri a rayuwa, a faɗa maka jin daɗi da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya kiyaye maka, kadda a ce ma yankin nafin sun taɓa kama ka, ka fito da ƙyar. Ina fatan fahimta. To da ka zo ka ji ana maganar kwanciyar hankali, aljanna, sai kaman ka tafi, ko ba haka ba ne ba? To malam, ka je aljanna ai ba matsala. Eh, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin fa ulaika lahumul amnu wa hum almuhtaduna. Eh, kuna da yan aljanna suna muna insha Allah muna da cikin aminci, baka da wani matsala cikin abin nan. Shi yasa ma sai a ce udkhuluha bi salamin, ku shiga aljanna aminci. Kaga zaman lafiya. Ko da ku ji muna ta addu'a Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, ba da gaske muke malam. In ba zaman lafiya ba wani abu da zai daidai. Wallahi zaman lafiya ne sakamakon mutane na karatun nan. Amma an yi lokacin da wannan karatun ba zai yiwu ba. Duk wanda shigo sai ka kalle shi, daga ina wannan kuma? Ballantana ya zo da wata bakar jaka, ko ba haka ba ne ba? Wallahi talla malam, nan fa aka yi, Allah kyauta, bakin nan wajen nan gaskiya ɗin nan, kawai bakan leda ce fa a ganta, ashe irin bola ce ma fa. A wani je da aka yi ta gudu malam, aka yi ta gudu. A ɗin nan labari ya karaɗe cewa an sa bom a wajen cocin nan na gaskiya. Aka duk aka tarwatsa yan san ana zuwa ga bola ce ma, ashe ta kori mutane. An samu aminci, Allah kiyaye. Shi sa kun ga wannan dattijan da zai bar mulki, Malam Muhammadu Buhari, ina tausaya masu zagin shi da zagi da aibatawa. Waye mutum irin a Najeriya irin Buhari yanzu a Najeriya, wanda kake da confidence 70 ko 80 akan cewa in kuka ɗora shi ba zai cinye kuɗin ku ba, ba zai karye wane, danna wane, rayuwar daji ba za a yi ba? Shi dai an gwada, ya yi shugaban ƙasa, ya yi gwamna, ya yi minista, ya riƙe ciyaman na PTF, ya yi, an gani. Shi sa mutane suka yi da shi. Ina fatan fahimta. Kuma yana shugaban ƙasan bai aika, bai sai gida a Ingila ba, bai siya Abuja ba, bai siya a Dubai ba, wannan bai yi ba. Kuma iyayen shi da tunanin da gwargwadon ability da yake da shi na ɗan adam. Ka san ɗan adam kana da naƙasu ne kai ɗan adam, kana ji kana gani wani abu kana so kai ba zai yiwu ba, kuma wani abu baka so kai kana ji kana gani dole za a ta saka sai ka yi shi. Haka rayuwa take tafiya fa. Kuma baka san wannan ba, kai ɗan uwa ka sani. Amma iyayensa duk da haka mutane zagi ake. Ko da zaman lafiya da muka samu a yankin arewan nan da Najeriya, bai kamata mu manta da wannan mu ta zunduma mai zagi ba. Ba na ce mu ne na nufin mutane kawai, amma ni ban da ni. Ina fatan fahimci wannan abin. A lokacin da masallacin juma'a dai ka raba ƴaƴanka biyu ka zo da su uku kuma ka ce su zauna a gida, in ko kun shahada an rage saura a gida. Akwai wanda suka gaya mana haka suke wani abu. Allah ya kyauta. Da haka aminci ya wuce wasa. Shi yasa hukuma ta dinga kula da abin da ya kamata na zama lafiya mutane. Allah ba mu zama lafiya. Don haka aminci a gidan aljanna aminci ne tam. Da haka a lokacin da ake karatun Alkur'ani, wani za ga samu cewa yana da mene, yana tasirantuwa da labarin aljanna. Wani kuma yana tasirantuwa da mene? Yana tasirantuwa da akhbar na ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, sai kaga kunya ta kama shi. Allah yana sa maka bi alam naj'al arda mihada wal jibala autada, sai mene? Wa khalaqnakum Waja'alna nawmakum subata waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha wa banina fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja. Dukkan wannan ni'imomi ne. Allah ya tambaya, akwai wanda ya muku wannan abubuwan ne? Ina fatan fahimta. So zaka tasirantu wani lokacin kuma da labari wanda ke ɗauke da darasi kamar Suratu Yusuf. In kana kanta Yusuf baka gajiya da ita, kana tadabburi ne, kana ta fikin, kana ta tsintar 'ya'yan gwalagwale ne, gwalagwale kake tsinta. Duk sanda kanta sai ka ƙarda wata hikima, ka ƙarda wata wani wayo na rayuwa, ka ƙaru da basira, kanka ya buɗe. Haka take da wani abubuwa ɗin. In kana kanta kafu kuma zai ga ikon Allah. Ina ba to don haka qul huwallahu ita kadai ba ta wadatuwa a ce mutum ba ya ta kanta ba sai mene ba, sai ya karanta wannan me yake da suna, ba sai ya karanta Qur'ani ba. In ya kanta ta shikenan ya kanta su da Qur'an. A'a, wannan falala ana kwaɗe ta da kai ne mene ka karanta. Ai mun ji falalar karatun Alqur'ani a ba. Annabi ke cewa duk wani harfi da ka kanta na Alqur'ani za a baka mene, za a baka kyawawan aiki guda 10. Kuma ya ce ba ina nufin alif lamin kaza da kaza ba, ina nufin alifun lamun mimun dukkan su harufa ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka wannan bai sa kasala a Ƙur'ani. Da haka duk da sunna ta zo da shi ba mu da matsala. Amma kun ga irin falal da ake kawo ta 'yan bid'a, to ita ke hana mutane karatun Alƙur'ani. Ina fatan fahimci wannan abu. Domin shi misali Salatul Fati da aka ta falalar, Salatul Fati da aka ta falalas, cewa aka yi wanda ya karanta ta kafa ɗaya, kafa ɗaya, to aka ce ya yi daidai da mutumin da ya sauke Ƙur'ani sau nawa? Sau nawa? Sau 6,000. Sai ka sauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka yi 1000. To ai wani hayye mutum ma ba zai sauka 100 a rayuwar shi ba. Sauka 100 ba, wallahi wani hayye mutum ba zai yi ba. Ba maganar 1000 ba, balantana ta kai 6,000. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka sai masu 'yan gidan ɗariƙa waɗanda suka nuna a ciki sai zama ƙur'anin bai da kima a wajensu. Ƙur'ani bai da kima wajen 'yan bid'a. In kai suna mutane barazanar Ƙur'ani, saboda ku musulmi kun yarda da Ƙur'ani, kuna ganin girman shi ne, sai mun sai ce na haddace Ƙur'ani, ‘ya'yana guda 60 sun haddace Ƙur'ani, wani jikokina sun haddace Ƙur'ani. Wannan ana so a ji hankalin duk musulmai ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma fil haƙiƙa sun fi ganin girman wannan jauhara da wannan Salatul Fati, sun fi ganin fallata akan Alƙur'ani mai girma. Da haka ne waɗanda suka nuna a ciki sai ga sai ce maka ma aikin banza ne duk karatun da kuke da Ƙur'anin da hadisin kuke, da aikin banza ne. Abin da ake so kawai ashe wai da Ƙur'an da hadisin shine ka ji kana son Ibrahim Inyasi, Alhaji Ibrahim Inyasi. Kuna fahimta wani abun? Wai shine makasudin Ƙur'anin ma. Kai kai mutane yan ɗariƙa, wallahi ku tuba. Kenan duk abin da Annabi Muhammad zo kenan ya zo kawai ya share Ibrahim Inyasi waje, ya share mai fili kenan. Mu abin da Ƙur'ani ya nuna mana shi ana an saukar da Ƙur'ani zama rahama a gare mu, an saukar da shi zama shiriya gare mu ne. Aka nuna mana wanda ya bi shi aiki da shi zai shiga aljanna, wanda ya saba masa kuma zai shiga wuta. Mu abin da Allah faɗa kenan Ƙur'ani, ba inda aka kira sunan Inyasi ko Tijjani. Sanda ma aka gama saukar da Ƙur'ani din ma ba a haifi kakanninsa ba. Ina fatan fahimta. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Dan ai bayani aka saukar da manzon Allah Qur'ani. Allah kuma ya ce sahar madana alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin faman shahida minkum shara wa man kana maridan, zuwa ƙarshen shi. Yuridullah, Allah ce yuridullah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu.
Amma yau a mai da Inyasi shi ne gaya ta rayuwa. Kuma ku 'yan ɗariƙa an ce wa'annan arna ne, ku ce ana kafirta musulmai. Waɗanda suka nuna ƙur'ani ba komai ba ne, a bashi dai ƙur'ani, a mai da Inyasi Allah, a roƙe shi. Allah da ya ce mana ya saukar da ƙur'ani a watan Ramadan hudan linnasi wa bayyinatin minal huda, shirya ga mutane, kuma yana bayanin shirya gaba ɗaya. Sai gashin shirya aka ba labarin aikin azumi kenan, cewa wanda yake kaza kare kaza kai kaza kaza. To su a wajen su 'yan ɗariƙa ma, in ka ƙashi ayar hudan linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan faman shahida minkum shahara falyasum. To a wajen su in ka kai ɗariƙa ka kai azumi ba dole ba ne a wajen ka. In ka cika ɗan ɗariƙa, azumi ba dole ba ne. Ina fatan fahimta. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annaba duka suna azumi. Ina fatan fahimci wannan abun. Ga falala azumi annabi ya faɗa, ga uquba ga wanda ya ƙi. To Allah ce a yi azumi, man shida minkum sharaf falisum, man kana minkum maridan, wanda bai da lafiya, ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhar. Sai Allah ce mene? Yuridu Allah bikum al-yusra, Allah sauƙi yake ne, wala bikum wal tukmilu al-idda wal kabiru Allah alama. Sai Allah ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Bayan sun tambaye ka ina nake, za su roƙe, za su kai complain, sai Allah ce ba sai an wani wahala ba, ba sai ka je maka ko ka ɗaga murya ba, inni qaribun ujibu da awatar da'i, duk wanda ya kira ina amsa addu'arsa. Amma falyastajibu li wal yu'minu bi, ba bi in yasi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. So wa'annan babu shakka a wajen malaman musulunci ana ce da su zindiƙai, ana ce da su 'yan hululiya, ana ce da su al-ittihadiyun. Kamar yadda kuka je ɗan antina faɗa, wannan ɗan antin shine haƙiƙanin typical example ɗan ɗariƙa. Su sauran munafunci suke yi, ta wajen sai su ɓaɓɓoye, wajen kuma su ɗan saki ɗariƙa. In aka je sai a ce ai an bayyana ne, wai sirri ne abin. A musulunci kuma babu wani sirri da Allah ga Qur'ani ana ko ina ana sai da shi. Ko haƙuri, na fama da mura ne. Ina fatan fahimta. Amma ɗan antin ya fito falaka ya ce ya faɗa ƙara cewa shi ba wani bambanci tsakanin mutum da Allah, ba bambanci da kuke cewa da ba bambanci tsakanin Annabi Muhammad da abin ɗaya ne kawai su a wajen su. Wani ma da aka sa shi ma yana wannan tattauna cewa yake shi ai da Inyasu da Allah duk abu ɗaya ne, suna ma musanye ne kawai da Allah, musanyen mukami. Sai ce wa wanda ya san ma Inyasin da kyau ma yana ga mai Inyasin ma ya fi Allah. To kuma har yanzu sai mu ce, sai a ce wannan wai musulmi ne har yanzu kuma? Eh, mu Allah, mu da musulmi da mu musulmi, Allah da muke bauta shi ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma Ibrahim Inyasi an san uwar shi, an san uban shi, an san uwar shi, an san uban shi, an san kakan shi, an san kakan shi ta mace, sannan kuma an san ƴaƴan shi da jikokin shi suna nan. To kaga sha wanda Allah muke kuma qul huwallahu ahad ne, Allah shi kadai ne. Sannan Allah shi baya mutuwa, la ta Allahu la ilaha illa hayyul qayyum, Allah raye ne baya mutuwa. Shi ko Yasi ina yake? Ko ka ko baka zo dole ka ci ya mutu. Kuma dai mutum bai sai kai kanshi kabari ba, sai da aka taimake shi aka kai shi, in baka a nan zai riɓe. To mu kun ji mu musulmi kun mu a wajen Allah guda ɗaya ne. Kuma a wajen musulmi Allah shi ake nema da buƙatu duka gaba ɗaya. Allahu samad, mu Allah shi muke kai buƙata dukkan mun na san muna da buƙata a wajen Allah. Kowa yana ɗaga hannu ya kai Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Shi kuma in ya sufa, in ka je America, ka je Ingila, kai hatta na ga muku a huɗu ba lacca da muka yi wa'azi muka yi tauhidi a annabawa, hatta kafirai yan China da yan Buda da yan ina ne suna mene? Suna roƙon Allah. Shirka ce suke yi. To amma in ya suma akwai inda ma ba a ma labarin shi gaba ɗaya. Sannan al'ummar da suka mutu shekara 300,000 kafin a haifi uwar Inyasi misali, suwa suke kawo bukatunsu Allah ya biya?
Ya biya masu bukatunsu. To amma kaga wannan siffa ce wanda Allah shi kadai kita, Allahu Samad, Allah shi kadai ne ake. To kaga namu da muke bautawa, amma su kuma da suke bauta iya su kaga gashi ne. Da haka ba yadda za a yi in ya sai taba zama Allah ba, za duk siffofi na ƙasa suna tare da shi. Mayunwaci ne, sai an bashi abinci ya ce ƙoshin, ba ka bai ta zara ido. In kashi ya kama shi dole shiga bai yayi, in fitsari kama shi dole, in kwana 3 bai wanka bai fara wari. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka a musulmi, Allah maɗaukakin sarki wanda mu musulmi ke wata Allah guda ɗaya ne, sannan mu kuma ba wanda za a bauta an ba Allah maɗaukakin sarki. Don haka Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana ni'imominsa sai su tasiranta a cikin rayuwarmu. Ina fatan fahimta. Athar Allah ce unzur ila athar rahmatillahi, ka duba asar na rahamomin Allah maɗaukakin sarki a bayan ƙasa. To wani yana kasa gaci tasirin karatun Alƙur'ani da dai abubuwa da yawa da Alƙur'ani ke tare da shi, wanda zahiri a cikin qul huwallahu kadai ba za ka samu yan nan ba. Amma babu shakka a cikin ɗan bayan da muka yi mun ji fassarar wasu daga cikin ma'anonin qul huwallahu na ɗauke da mene tauhidi da siffa Allah wanda wani bai tare da shi a kanta. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Don haka ba wani abu za a kawo ya fi ƙur'ani, kamar da muka ɗauko magana cewa su salatu ba ta ganin ta fi mene, ta ma fi alƙur'ani. Da haka sai ka samu inda riƙa da yawa sun ce amma daina karatu, karatun ma yana ɓata addini, yana ma ɓata ka ne kawai, ka ji dai kana so kawai shikenan an gama. To ko da son ne abin da Allah ya ce mana, Allah ya ce musu wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Allah ne aka wajabta mana ƙaunarsa. Ina fatan sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ƙaunar Allah da manzon Allah, mu abin da Allah na mun shine yana nuna wa mutum, zaga mutum yana da mutaba'a kud da kud ga abin da Allah ya ce ai ko ya hana, ko abin da manzon Allah ya ce ko hana. Don Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ce fattabi'uni, mutaba za a gani, za ga kana biyayya ga abin da annabi ya ce, abin da ai ce. To amma sai ka ce wai kai kana son Allah, san Allah har ya bushe maka zuciya, amma ka zama dan maye, kana shan giya, ka ɗauki kwalbar giya ka ɗora kan alƙur'ani. Ina son Allah a nan wajen? Ka ga wulaƙanta alƙur'ani, da wanda ya jefar da ƙur'ani da wanda ya jefar da masu mathematics duk a wajen ka abu ɗaya ne. Haba jama'a, wallahi wannan ba dai musulmi ce, zindiƙanci ne. Mutane kuma su gyara, ku karkata masa ɗariƙar can ku ba su, ku riƙe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku bar masa in yasun su. Wallahi in muka je ga Allah malam, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka riƙe shi, yafi mana kowa, babu buƙatar kowa. Ina fatan fahimta. Amma su sun ce sai ka bi ta hannun shehi, shi ma shehin ma da bai san ya za a yi da shi ba. Inda Allah ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adari ma yuf'al bi wala bikum. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. In ma gaji abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Allah shi kyauta. To malam, wannan sharhin wannan hadisi kenan ko? Malam ƙarshe qala haddathana Wasil ibn Abdul A'la qala haddathana ibn Fudail an Bashir ibn Abi Isma'ila an Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kharaja ilayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala اقرأ عليكم ثلث القرآن فقرأ قل هو الله أحد الله الصمد حتى ختمها. مالك حدثنا واصل بن عبد الأعلى، واصل بن عبد الأعلى يبام حديثي قال حدثنا ابن فضيل، ابن فضيل يبام حديثي عن بشير أبي إسماعيل، daga Bashir wanda shine Abu Isma'il, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah kara masa da kale ce kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amince Allah sabata a gare shi ya hito mana, fa kale sai ce aqra'u alaikum thuluthal qur'an, zan karanta muku ɗaya bisa ukun qur'ani. Fa qara, sai annabi karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad hatta khatamaha. Yakan ta qul huwallahu ahad Allahu samad har sai ya ciki ƙarshen sura din. مالك قال حدثنا أحمد بن عبد الرحمن بن وهب قال حدثنا عمي عبد الله بن وهب قال حدثنا عمرو بن حارث عن سعيد بن أبي هلال أن أبا الرجال محمد بن عبد الرحمن حدثه عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن وكان في حجر عائشة زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أخبروه أن الله يحبه. Malai ce haddasana Ahmad ibn Abdurrahman bin Wahab, Ahmad dan Abraham dan Wahab ya ba mu hadisi. Qala haddathana ammi, am bafana ban labari shine Abdullah bin Wahab. Qala haddathana Amr bin Harith, Am dan Harith ya ba mu hadisi an Sa'id bin Abi Hilal, sai dan Abi Hilal, anna abar rijali, cewa abar rijal shine Muhammad ibn Abdurrahman. Wannan ba alkunya shi ba ne, laƙabi ne gare shi, saboda an fahimta 'ya'ya guda 10 maza sai ake ce baban mazaje. Kun fahimta ko? Shi kuma yake cewa haddathahu an ummihi, haddathahu an ummihi, shi ya ba da hadisin daga mamansa, shi kuma an Amrata binti Abdurrahman, ita ce Amra ai Abdurrahman. Wa kana fi hijir Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana ƙarƙashin kulawar Nana Aisha, Allah kara mata ta. Sukan ce hijir ko hajar suna nufin mene? Kula, alkafala wal kafn wal hadana, suna nufin ƙarƙashin kulawa na Nana Aisha, Allah kara mata yadda. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'atha rajulan ala sariya, annabi ya aiki wani mutum ya sanda shi kwamanda akan wata sariya. Sariya ita ce karamar rundunar yaƙi. Kun fahimta ko? Abinda bai wuce mutum 100 ba, 100 da yan kai haka, 200 zuwa 300, duk yan sariya ce. Saboda ta tafiya sun lufta je inda je ba a sani ba. To wannan sai annabi ya ce ga runduna ku je waje kaza yaƙi, wane shine kwamanda, tunda shine kwamanda shi ke ba da sallah. Kun banci abun ko? Yawwa. Sai ya ce wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, ya kasance yana yin karatu ga abokan tafiyarsa a cikin sallar su, fa yahtimu bi qul huwallahu ahad. In duk ya gama Fatiha ya gama karatun sura da zai karanta sai ya cike da qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, lokacin da suka dawo yaƙin, a zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ambata manzon Allah wannan abin da wannan kwamanda na suke yi. Fa qala, sai annabi ce saluhu li ayi shay'in yasna'u zalika, ku tambaye shi me yasa yake yin haka ɗin nan. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi, fa qala, sai ce li annaha sifatur Rahman, saboda tana ɗauke da siffofin Allah mai rahama, kamar da muka ji yanzu siffofi ne na Allah mai rahama waɗanda ba wanda ya tarayya da shi. Jama'a kun fahimta ko? Fa ana uhibbu an aqra biha, dan haka nake so in dinga yin karatu da ita ko da yaushe. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ce akhbiruhu, to ku je ku bashi labari, anna Allah yuhibbuhu, Allah madaukakin sarki shi ma yana son shi, yana son siffar Allah mai rahama, shi ma Allah Maɗaukakin sarki na mene? Yana son wannan mutumi ɗin. Allah samu dace. Kun ga abu ya zama mai alkhairi kenan, inda gulma aka kai ta juye mai kenan. To irin wannan hadisi da muka ji ko kuma irin shi da ya zo hawaye cewa akwai wanda shi kuma duk sanda zai fara karatu ne sai ya fara da mene? Qul huwallahu ahad. Aka tambaye shi me yasa yake fara karatun qul huwallahu ahad in zai a cikin sallarsa, bayan ya gama karatun Fatiha kafin sura sai ya kanta qul huwallahu ahad. Wannan kun ga ce saboda mene? Sifar na ce ona ko yau shedan ne bullo wajen ne. Wannan kun ga ya ce saboda ita mecece? Sifar Allah mai rahama ce, ko ba haka ba?
Yau to tunda ya ce saboda siffar li'anna sifata rahmani, siffar Allah ce mai rahama madauki, sa yake so ya karanta da qul ahad. Shi kuma ɗin sai ce mene? Wannan ya ce siffar Allah ce mai rahama. Ɗayan akwai abin da ya faɗa, ba cewa saboda siffar Allah ne mai rahama ba. Na'am, saboda mene? Yawwa, saboda yana ƙaunata. Wancan annabi ya ce an ba Allah na san shi, kuma wannan sai Allah ya ce kuma mai bishara da aljanna. Don haka kissa ce guda biyu wanda suka faru game da qulul ahad. Da haka duk wanda mutum ya yi daidai ka kanta kula kafin ka fara ko ka gama, wannan shikenan, babu laifi. Kuma wannan kaga a cikin jam'i yake masa fa. Allah samu fahimta. Da haka idan Allah ya sa wani limamin ku haka yake so ya ringe yi, to sai ku haƙuri da shi a haka ɗin kuma. Ba ku ce mashi a dole daina ba. Su wannan sun nemi wannan liman ya daina ne. Annabi yana masa, to wannan mutum fa fa Allah fa na son shi. Wancan kuma aka ce dan aljanna ne. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah dai ya sa mu dace. Wannan kenan. A sannan wannan yana nuna mana cewa mene? Aljaza'u min jinsil amal. Ya ce yana son wannan sura saboda siffar Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah mai mene? Ma'amala. Shi ma Allah ce shi ma yana son shi. To ga wasu fa'idoji da malai kawo ga wannan fasali din. Sai ce bayan na farko fa'ida, bayanin faɗi suratul ikhlasi haythu kanat mahabbatuha mujibatun li muhabbati Allah ta'ala. Wannan yana mana falala suratul ikhlas ta yadda ƙaunarta a zuciyarka yana wajabtar da Allah Maɗaukakin sarki kai ma ya ƙaunace ka. Allati hiya umniyatu kulli qasidin, wanda wannan kuwa shine burin dukkan wani mai nufin Allah Maɗaukakin sarki da ibada, shine zama ya zama shi ma Allah na son sa. Wa ragabati kulli ragibin, Allahumma arzuqna hubbak. Bali sai ce Allah ka azurta mu da ƙaunarka. Wa hubba ma yanfa'una, wa hubba ma yanfa'una hubbuhu indak, da kuma san duk wanda ƙaunar shi za ta amfanar da mu a wajenka. Wal amal ladhi yuballighuna hubbaka, da kuma dukkan aikin zai samu iya kai mu ga sonka. Innaka sami'un qaribun mujibu da'awat, Allah mai ji ne kai, kusa kake kana amsar addu'a. Yawa kun fahimci wani abun ko? Da haka san alqur'ani, san annabi, san ayyuka sha'air islam yana sa Allah ya so mutum. Ka ji kana son su, ƙin su kuma munafunci ne. Ina fata an fahimta. Idan ka ga musulmi sun ci nasara ka ji kana jin daɗi, kun fahimta? To alama ce ta imani, kuma zai kai ga Allah ƙaunace ka. Sai ka ga musulmi sun yi felin, sai ka ji kana murna, to alama kai menene? Munafiki ne. Ko ka ji nasarar musulmi tana baka haushi, cin nasara, success na musulmi yana baka haushi, to akwai alamar munafunci tare kai, sai kai maza ka gyara zuciyarka. Ina fata an fahimci wani abin. Allah samu dace. Na biyu malam ce bayan jawazin jam'i baina suwari al-muta'addida ghairil fatiha. Wannan na cewa ya halarta ka karanta sura sama da ɗaya bayan ka karanta fatiha a cikin sallah. Misali ka karanta fatiha, karanta tabbace da ka da qul huwallahu da kuma mene da falaki da nasu, duk ya halarta haka ɗin nan. Ko hadisi da yawa ma annabi yakan haɗa wayannan surori ya karanta su haka. Da haka babu laifi in wani limami yana kanta kaka ce sai dai karanta muku sura guda ɗaya ko kuma ku canza shi daga limanci. Ka san mutane yanzu ba wuya da su da limamai. Yanzu ne sai a mitin a ce kwamiti sun zauna. Ina fatan fahimta. Yan kwamiti sharru, galiban yan kwamiti sharru suke zama a masallatai ko a ƙungiyoyi. Ina fatan fahimta. Galiba za a gansu masharanta ne. Na sha gama za a samu wasu all cargos ne za ka samu sun tsufa sun yi ritaya. Ina fatan fahimta. Sun gama tara kuɗinsu, sun gama abin da suke, kawai ba aikin yanzu sai karatun jarida. Sai zo kuma suna so su samu recognition yau da suka samu a ma'aikatansu, zai zo su rikita muku masallaci a ce eh za mu kawo tsari because organization must go under wane ne wane ne, duk su maku turanci. Kai kuma ustazu wai baka iya turanci ba, sai ka zauna ka cuci kanka. Ka je ka koyi turancin nan da ake kai ma, in an kai ma ka watsa kai ma. Ina fatan fahimta. In digiri ne kai ma kayi digirorin kai ma.
Wallahi tallahi, wato ina cewa ustazai, sai kun fahimci wace ce Najeriya. Allah, sai kun fahimci wace ce Najeriya sannan za ku iya da'awa. Amma ku zauna kuna kallon zamanin su Shehu Dan Fodiyo ko can lokacin da mutane kowa mutumin kirki ne, salati aka sani da sallah da azumi. In kana sallah, kana azumi, kana kula da addini, ana girmama ka. Tab, wallahi za ka daɗe ka cin abin nan. Allah sa kun fahimci karatun nan. Ka je ka yi karatun nan, kai ma ka samu digirorin nan. In an ce wani dokta ya zo zai maka turanci, ce kai ai kai doktorin din ma a field uku kake da shi, kana da shi a law, kana da shi a kaza, kana da shi a kaza. Yawwa, ba abin da ka nuna ma iyaka kai kai aiki, kai ritaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Wallahi su daina muku barazana da wannan abubuwa din, su daina muku barazana da turanci, su daina muku barazana da abin nan. Sau nawa ake samun irin waɗannan masallatai da ƙungiyoyi na addini, sai su zo su kori masu aikin abin, sai su kore su da wayau da wani turanci da cewa za a buɗe account saboda kaza da wasu ƙa'idoji, duk sai su gaya, sai su kore ku. Kai ne kana nan, kai ne liman, kai ne mai ba da sallah, kai ne mai mutane jawabi mutane su fahimta. In ma ku za a tara, kai za ka jawabi mutane su tara saboda sun yarda da kai. Amma ma'ajin kuɗin kuma fa, kuma ji abin ko ka dan boko wayan tsayaye mai yawa malam, sai duba ina ne kuɗin suke, sai su dafa wajen. Sai aje ma'ajin number 1 shine wane, ma'ajin number 2 shine wane, sakatare, duk sai su aje ku. Sai a ce to ai malam kai ne uban kwamiti, kai ne babanmu gaba ɗaya, an baka da girma. Na ba ta fahimta. Alaka sun tara ma girma kawai. Su abin da suke, in aka tara, in masallaci yana tara kuɗi, sai ka ji Alhaji wani yaranci ₦500,000, wani yaranci miliyan 2, isu isu. Ko kuma liman baka sani ba, ladan bai sani ba. Amma kai in ka zo, ko ladan matan shi ta yahu ko tana asibiti, a ranta ladan 30,000, sai ka ji ana yi wannan kayan Allah ne, bai kamata ana tamfarin da shi ba, ya kamata duk sai su kawo muku wannan abubuwa. Duk mun gansu ga sanar da yawa wurare daban-daban wallahi. To ku ne kanku zai waye a daina cin ku da burar tsimma, ku yi haƙuri. Ina fatan fahimta. Allah dai samu dace. Eh, ana usazai wayo sosai. To ku fahimci da Najeriya take, sai kuma ku zama 'yan Najeriya, sai ku yi addinin ku hidima. Ina fatan fahimta. Kamar da wani ƙasar ɗin Malam Albani cikin Hamawiya, ƙasar na 70 ba na manta ba, a cikin ƙasar ɗin Albani na Hamawiya, ƙasar na 70, yana bayan irin wayan abubuwan ke cewa kun ga ya kamata da malamanmu da abin da mu fahimci yaya ƙasar take. A wurare a can ana dasa mana bama-bamai, ba bam mai ƙona mutane da wuta ba, mai wutan ma ana sakan mana, amma dai bama-baman da ake shiryawa na makircin lalata addininmu da lalata addinin 'ya'yanmu. Ku duba very recent abubuwan da ake ta tura a media, gashi nan. Sex education ne mun ce ba ma so. An ƙware a wayar da kan limamai da sun ƙi yadda, fastoci a gada su ma sun ƙi yadda fastoci. To tun da haka sai aka ce bari a ƙyale mu kawai, in kun san wata ba ku san wata ba. Kawai shikenan sai aka turo karatuka na wato karatun ilimin jima'i, sex education, sai aka tuttura su a cikin littafai ga sana. Yaro dan firamare 5 a littafin shi an nuna mashi six condom,